Duk wani mataki da ɗan adam zai kai, wallahi rubutu ne ya kai ni. Kuma shi sa nake alfahari da shi, ban alfahari da kome. Ana ai dakta wallahi ban alfahari da komai, da rubutu nake alfahari. Saboda ai ko aikin da nake na samu a yanzu nake alƙalam, silar rubutu ne. To saboda haka ni bani alfahari da komai sai rubutu.
So yanayin yadda su masu
A yanzu haka aiki ma'aikaci ne.
Lokacin ba na mantawa yana ɗaya
Mu muna son ƙasanmu, a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Za ga duk wanda yana zagi ko yana cin mutunci a kafafen sada zumunta.
To sunana Bilkisu Yusuf Ali. Ni 'yar Kano ce, 'yar masarautar Gaya. An haife ni a Galadanci, amma ina shekara 2 haka muka tashi daga Galadanci muka koma nan Zuro Tudun Maliki. Saboda haka na yi makarantar firamare na a nan Gandun Albasa Special Primary School. Na yi makarantar secondary school a WATC Goron Dutse. Daga nan na wuce Bayero University ne digiri na na ɗaya da na biyu, inda kuma nake digiri na na uku a Jami'ar Umaru Musa da ke Katsina. Yanzu haka ina aiki da Jami'ar Alƙalam da ke Katsina.
To ya aka kika soma rubutu?
So rubutu kamar wani abu ne na za a ce kawai sha'awa na farko kenan. Sannan na biyu, gidanmu na tashi gida ne na malanta, gida ne na wa'azi, gida ne na kullum abin da ake yi kenan shine rana, safe, dare, wa'azi, faɗakarwa. To a lokacin kawai sai nake ganin cewa a matsayina na mace me ya kamata na ɗauka. Tunda wataƙila ban yi tunanin ma ni har a lokacin da na fara rubutu ban iya tunanin cewar mata za su iya fitowa su yi wa'azi ba. Saboda ko a lokacin ba mata da yawa da suke wa'azi. Sai na ɗauki cewa tunda kuma ina da karance-karance tun ina primary ni ina karance-karance, har na shiga secondary school ina karance-karance, ina ma fara rubutu haka dai 'yar tatsuniya ɗan rubuta irin wannan. To kawai daga bayan na gama makaranta, saboda ina gama makarantar secondary school aka yi min aure. Ina gama ban wata 2 a gida ba aka yi min aure. To zama kuma ina da sha'awar karatun tun a lokacin, sannan ina da sha'awar in karanta labarai, sai ya zama cewa duk littafin da ya fito a lokacin baya wuce ni sai na karanta. A haka a haka da akwai wata ƙanwar mai gidana, sai zaman tana da sha'awa, ita kuma tana rubutu, ta riga na fara rubutu, wata Lubabatu Ya'u. Sai na je na same ta, na ce mata, "Anti Luba, ina son na yi rubutu ne ma. Kin ga ma na yi wasu wasu amma ban san ya zan ba in shiga gari yanda naki yake shiga." Sai ce mun to shikenan, je da akwai marubuta in same su. A lokacin bana manta na sami Yaya Ado Gidan Dabino da Yaya Bala Babin Lata. Wannan biyun su na fara tunkara da abin da nake so. Suka ban goyon baya, suka ce na kawo. Na kawo, suka dudduba, suka ce a yayi, to ai kamar ma ba sabuwar marubuciya ba. To daga nan dai na fara gaskiya, sai na shiga da littafi na kasuwa. Amma na fara rubutu, na rubuta littafi tun 1998 na fara, amma sai 99 ya shiga kasuwa.
Wane littafi ne?
Sunan shi Sai Wani Ya Zubar.
Waɗanne littattafai kuma kika rubuta bayan wannan?
Eh, na rubuta littattafai sun kai 11 na rubuta. Akwai Sai Wani Ya Zubar, akwai Inuwar Bagaruwa, akwai Takun Saƙa, akwai Tarnaƙi, akwai Wutar Kara, akwai Uwar 'Ya'ya da dai dama. Su 11 ne wanda suka shiga kasuwa.
Amma wanne kika fi so a ciki?
To ni duka ina son su gaskiya. Amma akwai littattafai na guda biyu wanda kamar su ne suka fito da ni. Akwai Inuwar Bagaruwa. Littafi ne da ne suna da shi gaskiya. Duk inda na je a lokacin abubuwa dai irin mutane a zo ganin ka duk irin wannan gaskiya na same shi.
Wane saƙo kika aika ne a shi Inuwar Bagaruwa?
So gaskiya saƙon da ke ciki shine mutane da yawa suna ganin kamar kuɗi shine abu da ke warware matsala. Amma kuɗi sukan zama inuwar bagaruwa ne. Ga sanyi ga ƙaya. Shine saƙon da ke cikin littafin.
Na'am. To baki taɓa ɗan yin littattafai haka irin na tsinkar fure ba?
To gaskiya dai alhamdulillah, ai yawancin kasan jigon duk da zai akwai wasu za a cikin rubutu ko wane iri na labari akwai jigo. To zai zama cewa jigon yana da na faɗakarwa ne ko na wayar da kai, amma dai ba ka rasa 'yar tsinkar furen a ciki ba ko ba yawa.
To an san ki kuma a fafutuka ta ƙungiyoyi, musamman na al'amura ta addini, hasali ma kina cikin jagorori. Shi ya aka yi aka samo wannan?
To na ɗaya dai ai ƙungiya addini, na ɗaya dai ni 'yar Tijjaniya ce, 'yar faira ce. Abin da tashi na gani ana yi a gidanmu, mahaifina shi ma tashi yayi ana yi, ba ma ni ba. To wannan ne. To kasancewar na tashi a ciki ba zan ai kawai wannan wajibi ne kawai.
Yanzu menene matsayinki a ƙungiyar Tijjaniya ta Kano?
To, ai ƙungiyoyin suna da yawa, amma dai kamar wacce dai ta fi fice wanda aka fi jinta ita ce Tigmen ta Shehu Tijjani Sani Auwalu, Tijjaniya Mobilization and Empowerment ita Initiative of Nigeria. Ni ce wannan protocol officer na jam'iyyar a Kano.
Na. To wani ƙalubale kika fuskanta amma a fagen rubutu da harka ta gwagwarmaya?
So wallahi ƙalubalen suna da yawa. Sai dai alhamdulillah, kowane abin kaga ƙalubale a ciki, idan kai nasara to sai ka ce alhamdulillah, ƙalubalen ya wuce, sai dai ka zami wa ka gaya wa 'yan baya cewar su gyara. So da akwai duk abin da ka san zaka yi kawai ka yi shi. Ni babban ƙalubalen da na fuskanta, wataƙila in ka tashi zaka yi wani abu. Yanzu misali ko a harkar siyasa da nake ɗan lallaɓawa, daga na yi wani abu, wannan ba girman ki ba ne, wannan ba fa gidan iren wannan. Kaga wannan ma ƙalubale ne, ana ganin wani abu kake ko ba daidai ba wanda kai ka san daidai kake yi. Ɗaya kenan. Sannan a rubutu ma, lokacin da na fara rubutu na samu ƙalubale da yawa kafin a fuskanta cewar in mutum ya zo ya min irin wannan zan ce to ai ga abin karanta. Saboda bana mantawa manyan malamai ko a lokacin ba ni mahaifina ya goya min baya 100%. To amma za ga cewa wasu malaman suna ganin cewa wanda suke tare da shi cewar ba daidai ba, za su kira ni su yi min nasiha. Amma wallahi ina faɗa kullum, kaga marigayi Sheikh Aminu Din Abubakar da marigayi Malam Turi, mutanen nan biyu wallahi sun goyi bayana akan rubutu. Kullum suna faɗa cewar, har kullum bana mantawa Malam Aminu Din in naje na gaishe shi saboda alaƙar shi da mahaifina, duk da ba su aƙida ɗaya amma dai da akwai alaƙa. Idan naje na zai ce min, kin ga wannan rubutun da kike yi, ki ci gaba da yi, kar ki daina. Kullum abin da yake faɗa min kenan. Kar ki tunanin ba wai addini kike ba, ki ci gaba da yi, ibada ce. To sai ya zama cewa ba abin da zan ce wa rubutu. Duk wani mataki da ɗan adam zai kai, wallahi rubutu ne ya kai ni. Kuma shi yasa nake alfahari da shi, ban alfahari da kome. Ana ai dakta wallahi ban alfahari da komai, da rubutu nake alfahari. Saboda ai ko aikin da nake na samu a yanzu nake alƙalam, silar rubutu ne. To saboda haka ni bana alfahari da komai sai rubutu.
Yanzu kin yi magana an miki aure kina kammala sakandare. To baki ƙara shi mana maganar iyalin ba.
Ina kammala secondary school bai fi shekara ta 16 aka yi min aure. So ina kammala secondary school aka yi min aure da yara na guda bakwai. Mai gidana kuma Allah ya mishi rasuwa.
Yanzu akwai shirin sake yin aure?
To ai kamar shekarun fa sun yi nisa.
Eh, misali kin ga dai ai me ake cewa?
To na Allah ne.
Zan so ki ba wa 'yan mata masu tasowa shawara. Tunda dai kin ga kin yi gwagwarmayar nan. Kuma aƙalla yanzu waɗanda ake wa aure a waɗannan shekarun yanzu ba haka ake yi ba. To ga 'yan mata nan da dama babu mazaje. Wace shawara za ki ba su?
To ko kwanaki na rubuta wannan shawara da kamar sai na rubuta an ce wato wani abu muka bari a baya. Auren da iyaye ke haɗawa. Saboda haka kawai yarinya dama tun tana tasowa ma iyayenta sun ƙudurta waye ma mijin a zuciyarsu. Kuma tana tasowa za a yi mata aure. A wannan shekarun na wallahi ka ban san ran da a cikin a ran da za a kai ni gidan miji ban san ranar ba. Ba ni ba, mahaifiyata ba ta sani ba. Kawai mahaifina ne ke magana cewa ya riga ya zarce hukunci, kawai yi za a yi. To idan kuma aka zauna lafiya, to ba ire-iren abin da yasa ake samun aure yanzu aka bar wai aure ya koma hannun yara su za su zaɓi miji. Sai auren soyayya sun zaɓi miji sun irin wannan. Sai sa sai a yi ta zama ana ta laliban mijin ba a samu irin wanda ake so ba, ko kuma mijin ya zo irin wanda ya kamata amma saboda ruɗin soyayyar cewar a'a ai ba irin wannan ba ne shi yanzu, wannan ai ba mijin da za a wataƙila yanzu irin ba mijin da za a saka a TikTok ba ne, ana mamin waƙa ba irin sa ba ne, ba zai a yi presenting din shi a ko ina ba.
Amma kawai wani ya ce ba ku marubutan nan 'yan boko ku ne ku fura kunnen cewa ana wa mutane auren dole.
A'a, to ai da ne ake cewa ana auren dole ana faɗa, amma ko a lokacin za ga cewa auren dole ai mazaje iyaye ne da ke ɗauke neman ɗin su ce a yi ɗin su haɗa. Da za a dawo irin wannan al'adan ta baya iyaye suke haɗa aure, Allah da yanzu zaka ga cewar matsalolin rashin auren nan da wuri da yaka. Saboda da yawa dama kafin shiga wata ma tana secondary an ɗaura mata aure da yawa.
Yanzu tunda dai kina cikin kafafen nan na sada zumunta, wace shawara zaki ba wa 'yan matan dai da suke waɗannan kafafen?
To ni shawara da zan ba da cewa idan iyaye sun fito sun ce wance ina son ki auruwa ne, haɗin zumunci ɗan uwana ne, da Allah ki yi kakki musu. Yanzu auren ma dama mazan ma neman shi mazan neman sa ake yi. Cewa duk da an ce dai ana neman na kirki, to amma dai na tabbatar iyaye dai ba za da wahala su haɗa abin da yake ba na kirki ba. Saboda sun fi kowa ƙaunar 'ya'yansu. So da Allah idan iyaye sun haɗa ko kuma 'yan uwa, a da ba iyaye kaɗai ba akwai 'yan uwa.
Ya wa yana da iko ya ce wance ga abokina, na yaba da hankalin shi. Ba yanda za a yi ka haɗa aure da abin da baka yaba da shi ba kuma naka. Ai ɗan adam yana da son kanshi ko yaya ne. Wannan abu ne da ni dai a tunanina ya kamata iyaye su dawo, a dawo da abin nan baya, a daina barin neman aure a hannun yara. In Allah ya haɗa yaran, alhamdulillah. Amma dai idan ba a haɗu ba, to iyaye su haɗa. Mu fita daga wannan ƙangin.